Na farko, mace ma ƙwaya ɗaya ce kaɗai aka faɗi sunanta a Ƙur'ani, ita ce Maryam. Kuma cewa wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farja. Sana'a ba aibu bace ga mata. Haka zalika aiki ba aibu ba ne ga mata. Mun gani a cikin Suratul Kahfi, sura ta 18, matasan nan sun tashi da karsashi da zafin imani, sai suka ci karo da matsala irin ta miyagu kuma azzaluman shugabanni. Hakan ta sa aka yanke hukunci kawai a musu rajin mutukar an cin musu, ko kuma a mai da su zuwa ga addinin gargajiya, addinin gado. Hakan ta sa suka gudu suka tafi kogo, suka yi bacci a kogo mai tsawon lokaci na shekaru. Bayan sun farka, da daga nan za ki riƙe wani.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم: كم لبثتم؟ قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا: ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما.
Yawwa.
فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Wala yush'iran. Allah ta'ala ya ce wa kazalika, haka nan ba asnahu muka tashe su bayan sun yi wannan dogon bacci na shekaru 300 suka ƙara kuma tara. Mun tashe su ne liyar ta sa'alu bainahum, don su tambayoyi a tsakaninsu. Qala qa'ilun min salla taqatulu Yusuf, qala qa'ilun min inni kana bi qarib, qala qa'ilun min, wani mai magana daga cikin su sai ya ce, me yake da su? Kai jama'a ku ɗaya, kam da bisu, yaya tsawon lokaci da kuka zauna a nan wurin? Ƙalu labisna yawman aw ba'da yawm. Ya ce a wuni ne muka yi, ko ma sashen wuni ba mu cika samunin ba. Malamai da iya shege sai suka ce ai da sassafe suka shiga kogon, da suka shekara 300 nan suna bacci, da Allah zai tashe su sai ya tashe su bayan sallar la'asar. Shi isa wai aka ce a suka ce a labis na yawman, wuni ɗaya muka yi, wani shi a ba a yau a shara ta faɗi zannin ma muka cika yau, ai wani sashe ne na wuni, a yan awoyi ne kawai. To sai suka ce, sai suka tura wannan zancen kar a yi jayayya, minti nawa muka yi, awa nawa muka yi, kwana nawa muka yi. Sai wannan mai hankali cikin su ce kun wani abu ne, fa ba a su ahadakum bi wariqikum hadhihi ila al-madina. Fa ba su ku aiki ahadakum ɗayan ku bi warik, da wariki da waraka duk ɗaya, da takardar kuɗi, hazihi wannan gata, ilal Madinati, ya je birnin, Je da wannan takardar kuɗi, falyanzur, ya je ya duba, ya duba, ya duba, ya bincika, ya nazari, ayyuha, ayyuha, wace ce a cikin garin azka tafi kowa tsarki na ta'aman, abin da za a sa a baki a ci abinci, wanda ya ake kun birzikin ne. Ya zo muku da wani arziki da gare shi. Wannan ba ƙaramar sana'a ba ce. Wace ce a birnin ta fi iya abinci mai kyau? Azka. Ayyu ha, ba ce ayyatu ha, kamar aka ce ayyatu hal iru madal, kamar sai ce ayyu ha, cikin duk garin wace ce, wace ce a cikin garin azka ta fi kowa tsarki? Tsarkin na tsarkin ba na matar mai abincin ba ne, na ɗa'aman din, azka ɗa'ama. To wannan yana nuna kenan mata suna da dama su sana'a. Ga ɗaya makatuwa restaurant, Aisha, a buɗe wurin abinci mai kyau, ko kuma a zo bakin titi a kafa rumfa, wallahi, ko a zo ƙofar gida, abin da za a sarrafa a ba mutane su ci su siya, ƙosai ne, masa ce, tuwon shinkafa ne, menene, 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 ko me, kunun zaki ne, kunun aya. Wannan sana'ar tana da tushe. Amma duk da haka, wala talattafu wala yushiranna bikum ahada, saboda innahu yazaru alaikum warjun. Ji wannan matan annabi a waman yuqnut waman yaqnut, ya ce ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ya nisa annabi, ku matan annabi, lastunna, ba ku zamanto ka ahadin, kamar ɗaya, minan nisa'i, daga mata ba. Kun bambanta da sauran mata, amma ga criteria, ga sharaɗi, ga dalilin da ya sa ku bambanta. In taƙaitun nan, in kun ji tsoron Allah. Ashe tsoron Allah shi ke bambance mata na masu imani da ragowar mata ga mai. Ashe ko matar annabi idan ba ta ji tsoron Allah ba, ta koma cikin kowa da kowa. Amma an ji tsoron Allah, to ba dai suke da sauran mata ba. To fala takhda'na bil qawli, kada ku sassautar da murya ku, kar ku karyar da murya ku, kar ku karyar da murya ku. Fa yatma allazi fi qalbi ma, har wani wanda akwai ciwo a zuciyarsa, munafiki, ya je yayi kwaɗayin ku. Fa yatma allazi fi qalbi ma. Wannan kiliyali yana nuna matan annabi ashe suna mu'amala da wasu maza, tunda ko a cikin gidan ko a wajen ko ma a ina ne dai, ga doka ya musu in suna tare da wasu maza. Dokar ita ce fala ta khada ana bil qawl, kada a karyar da magana. Akwai irin magana da mace za ta yi, maganar inda rubuta ta za a yi, malam, don Allah ka bani kabewa ta ₦30. Ga kuma wata, malam, Dan lafa ni ka zuwa suna 30. Ga wata kuma, malam, dan Allah ka bani da kabewa ₦30. Duk in za a rubuta haka za a rubuta, amma akwai wacce take ta fi zama abin da aka hana, fala ta kada. Akwai wacce akwai munafunci a cikinta, akwai sharri a cikinta, akwai talla a cikinta. Tana tallata masa wani abu, tana haska masa, kai take yi ko zai ansa, kwankwasa ƙofa take ko zai buɗe. Akwai yanayin kalmomin da daga ji shi ɗin, idan shi ma baya tsoron Allah, to daga nan ya samu gabar da za a samu dalilin da za a shirya abin da Allah ya hana. To shine Allah ya ja kunnen matan annabi, jan kunnen su kuma jan kunne ne ga matan mu. Fala takhda annabi kawai. Wannan ke nuna mata musulmai suna mu'amala da maza, matuƙar ba ta saba ƙa'ida ta Allah ba. To gurin yin mu'amalar, fala takhda annabi kawai. Kamar da kika faɗa, mace za ta iya koyarwa, kuma za ta iya koyar da maza ma. A baki classroom, katon aji na maza, ki shiga ki lecture ki fita. Fala takhda annabi kawai. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad, aw wani wanda a zuciyarsa akwai ciwo ya je ya faɗi. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi magana magana sananniya. To gaba kuma ba.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Wa qarna, ku tabbata, fi buyutikunna, a cikin gidajen ku. Ma'anar ku tabbata a cikin gidajen ku ɗin nan, wala tabarrajna, wato kada ku riƙa yin tabarruji. Tabarruji shine fita ta nuna tsiraici, fita ba tare da an suturce jiki ba, shine tabarruji. Ba wai yawan fita kullum kina waje, kullum kina waje shine tabarruji ba. Ba fita waje kawai shine tabarruji ba. Tabarruji ko a shekara sau ɗaya za ki fita, inda kika fita ba ki suturce jikin ki ba, sunan wannan fitar tabarruji. Gaira mutabarrijatin bizina, ba mai bayyana adonta ba. To wala tabarrajina, to bayyana adonku, tabarrujal jahiliyatul ula, irin fitan nan da ta bayyana tsiraici na jahilan farko da suke. To gaba sai ce wa aqimna salata, ku mata ku tsaye da sallah. Ya kuma ce wa atina zakata, kuma mata na annabi ku bayar da zakka. Wannan ke nuna suna sana'a. To ba ta sana'a, wacce zakka za ka bayar? Aqimna salata wa atina zakata. To ai daga nan ma za ki gane sana'a dole. Mata sana'a dole. Mutukar an ce wa aqimna salata wa atina zakka, tsaye da sallah kuma dole ce, ku ba da zakka, lalle sai an yi sana'a.
To an kawo tagon. Ta zata waye a matsala.
Salata wa atina wa atina Allah wa rasula, ku da'a ga ma'aiki da manzo, da'a ga Allah da manzo.
An samu irin wannan ɗin? Na mace.
Inma yuridu Allah, abin sani kawai Allah na nufin ne ga an kuma ya tafiyar ga barin ku a rijiza kazanta ahlal bait, ya ku mutanen gida, mutanen gidan annabi. Ahlal bait, kaga shi Ahlul Bait matan aure, matan mutum sun wai tsahira kun ta tsahira tsarkake ku.
To yanzu sana'o'in ne.
Matuƙar za a kiyaye ƙa'idojin da Allah ya shimfiɗa. Sannan idan matar aure ce, fundamentally yadda izinin mijinta. Ya zamanto mijinta sun tattauna, ya gamsu, ya yadda. Kuma yadda aka kai da son aikin ko sana'ar, mijin ya ce bai so a saboda gudun fitina. Ibtiga al-fitnati wa ibtiga tawili. Wannan shi ina fatan kin gano wannan.
Na gane.
To eh, ai tambaya ta wace tsoronta.
A yi tambaya. To, malam,
A
tambayar ta biyu akan maganar zakka,
tambaye ki.
Yau.
haƙƙin Allah. To, wani lokaci kamar yadda dai a ƙur'anance ka taɓa bayani akan wato musulmai ƴan uwanka masu imani shi ne wanda Allah ya ce kuma ka nuna kamar kyauta, sadaka da duka dai group ɗin su. To, idan yanzu mutum haƙƙi za ka ba da, sai kuma mutanen da suna kamar in ka tashi wa'ancan mutanen su ne ƴan uwanka. To wani a dalilin haka sai ya nuna kamar yana tare da ku ɗin saboda bayan ya samu wannan abun.
Dan ya samu wannan shi ma.
To amma kuma kai ka san hakan ne kuma baka ba da. To irin gudun kar a yi laifin meye mafita a nan, ko kawai za a yadda in bakin mutum ya faɗi abu bashin, duk da yake kai kana ganin lallai fa ba hakan ba. Sannan kuma ya matsayin misali sauran jama'u da suke ganin misali a ce wanda kuke tare da su ɗin suna tare da Allah, akwai kuma wasu ɗin suna ɗan nesa kaɗan suna tare da Allah, amma sanin halin da wannan da kuke kusa ciki kamar yana da matsaloli da yawa ƙila da ya ɗara wancan, sai ya zama da wannan aka fi ba. To akwai wani abu akan wannan koko dole dai a raba a bayar a ba kowa da kowa ɗin ya samu?
Yadda abin yake gaskiya ne, haƙƙin Allah, Allah zai so kuma bai yarda ba a ba wanda ba musulmi ba. Ni na shi ai ya tsani wanda ba musulmi ba. Bai son su wallahi. Baya son su, bai haɗa harkar.
Kai wallahi ku kafin da.
Kai tsaye ba. Shi Allah la yuhibbul kafirin, bai son kafir. Baya son su. To ga angon nan. Da kika ce an motsi ne.
Sannan an na wuni.
Daga Gwagwalada take ita wannan.
Barka. Allah ya sa alkhairi. Yawwa, Allah ya ba da zaman lafiya.
Saboda haka
Ta ɗauka yanzu. Ɗauka ya ɗauka. Akwai soke a can. Da na saka wannan ne a wajen ya ɗauka, ina saka wannan ya ɗauka.
kuna ji? Shi tun da ya ce inna Allah la yuhibbul kafirin, lalle Allah bai son kafir. To daga ke yake bai son haƙƙin sa bai su a ba su, ya hana bayan su.
Ina ga wato suna yana da sauƙi.
Don haka duk wani ma da ko da yana kusanci da kai ka san dai ba addini yake ba, ba wannan in ka ba shi kawai dai kai can ta matsa.
Idan kika samu naira miliyan 100,
To ga tana kira.
sai kika sha'awar a miliyan 100 ɗin nan bari in ware miliyan 20 in ba Allah.
Salamu alaikum. Ana da
Miliyan 20 ɗin nan da zaki ba Allah, ƙirga kin ware ta, to ta Allah ce. Kuma Allah bai kasa a gwiwa ba sai da ya fito fili ya ce miki kin ga innama sadaqatu lil fuqara, ya ce da wani da wani da wani wani ake ba.
Dan na kiran na ce zan kira ne ki kira.
Ke ya faɗi wanda za a ba.
Alhamdulillah.
Har ma idan misali a inda kake ba wanda za ka ba, ya ce wa fi sabilillah, a kashe kuɗin akan hanyar Allah.
Yace to in je ne za mu zo ta ci za a yi cikin mahaya ko.
To, kin ware miliyan 20, eh, kin ji inda Allah ya ce a kai ta, eh, kin ware, eh, kin gane, eh, kin gane, eh.
Na ci za a yi cikin mahaya. Wannan ga
Waɗannan waɗanda kike zaune tare da su maƙota, waɗanda ba masu imani ba ne.
Da wanda ƙila zai iya sayan
Ha.
da wanda ko zai iya sayan Ƙur'ani, ka ce in ka siya dai ka bashi dai ka san dai zai karanta.
Yawwa. Matalla.
Ko kuma hijabin zai sa zai tafi da ita.
Yawwa.
To duka irin wannan shi ma yana cikin haƙƙin Allah saboda ba
Aikin ware miliyan 20 ta Allah a miliyan 100 ko. Aikin da rago miliyan 80. Yawwa. A ciki sai ki zo ga abokin karatunki, ga abokiyar karatunki, ajin ku ɗaya sun gama za su yi aure, za ki ba su gudunmuwa. Ba za a ɗauka a na Allah ba. Zama matan da mushrikai ne.
Kawo ga wani.
Ko me za a yi a irin waɗannan, to sai ke a naki, shi dai Allah ya faɗi ga yadda za a yi da shi. Kin gane wannan? Wannan shi ma shi ne an tambayar. Sai kuma ne tambayoyin ake ganin waye.
Ido rufe.
Yi wallahi, mu tambayoyin muke so. In babu mumi.
To fa ki ci gaba.
Ana faɗa.
Eh malami.
Ko kuma in babu mumi.
Yayi tambaya za ki ba shi amsa.
Yawwa.
Malam, maganan haji.
Haji.
Abubuwan haji guda huɗu ko? To idan mutum ya samu kanshi a can, sai ya zamana ayari ana tsunguma a tafi ko ina da ko ina. To wannan bin duk da yake ka san dai kai ba aikin Allah ba ne, kamar kai dai a zuciyarka ka ba ka da laifi.
Gini. Ai dama ce muke sun ma'azidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Inna Allah. Ai dama ta yi kibi inda mutane suke bi. Sun sannan a filu ku taho don su a fabar nasu ta inda mutane suke taho.
Eh.
Nan musulmai fa ake gaya ku taho ta inda rududu suke taho.
Mutane.
Ta yi kan son ta hanyar son tana daina mutum misali. Ta ɗauka ta ɗauka ta ɗauka ta goce ta ɗauka ta goce.
Na gani.
Ana ta wani aboki na wani sabon
Wastaghfirullah, ku nemi gafara Allah, inna Allah. Wani abu ne wanda in ka je garin da ke Allah ya ware shi a matsayin inda za a kai ziyara, a je a yi bakunta. Kun ga ba zai zama kowa in ya je ya san komai ba. A'a, in kun je ku biyo ta inda ku mutane suna biyo.
Magana shi ne kamar yanzu misali za a je wasu wurare da ake cewa ko Mina ko waye wanda baya cikin abubuwan da Allah ya faɗa. To amma bin to amma wannan bin kai da kai, in ka je wurin ko da ba kai abin da ake yi a wurin ba, shi dai bin kai kayi ibada.
Sun Muzdalifa. Ita ba
Amma tunda ba a ce ba a Kur'ani kai abin, in ba kai abin ba shi kenan kai.
Eh, haka ne. Ita Mina, na taɓa faɗa ni fa da na je a aikin hajji malamai ta ambaci Mina, sai ta da headquarter jihar Niger. Wallahi. Ashe headquarter jihar Niger sunanta Mina. Mina. Ita waccan ba sunanta Mina ba, Muna. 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 To, ko ba Mina ce? Ita wannan Mina ce, san me yake faruwa? Kamar yanzu sai aka ce to za mu taho karatu a Kwanga jihar Nasarawa, sai muka yi shirin duk ƴan uwanmu, duk ƴan uwanmu Najeriya, Niger, Kamaru da Chad. Sai aka ce to su waye suka san Akwanga? Ga su, su wani, su wani, su wani. To abin da za a yi, ko daga ina mutum yake mu haɗu a Abuja. Ran kaza ga watan kaza, da an yi sallah a zahar za mu bar Abuja mu tafi Akwanga, insha Allah za mu je kafin rana ta faɗi. Muna zuwa mun rana ta faɗi a sallar magariba a fara karatu, misali muke baro. Sai aka ambaci Abuja. Ko da ba mu da ƴan uwa a Abuja, amma aka ce Abuja ta zama ne meeting point Inda za a haɗu a tafi. Mutanen Niger, Mina, da suka to ina za su zo, za su auna daga inda suke zuwa Abuja ƙarfe nawa ya kamata mu taso ne, an ce da azahar za a bar gurin. Domin bari mu tashi tun ƙarfe 8. Muka tashi 8, azahar za ta mana a gurin. Mutanen Bauchi ce a na nan da Abuja mu sai 12 za mu tashi. Mu dai an ce a je a haɗu da azahar za a bar gurin. Mutanen Lafiya ka ce a'a. Ai mu ta a kunga za mu je Abuja da aka ruwa da je Abuja ba. Mu je a kunga. Ƴan Kano su ce a ina mu ƙarfe 6 za mu tafi. To ni Nijar ba. Sai ce a'a mu taso tun jiya mu zo Kano mu kwana mu haɗu da ƴan Kano mu taho Abuja. Haka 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 ma'ana ta kenan ba. Meeting point wani guri ne da ake haɗuwa a taru dan a tafi Arfa. Saboda in ba a tare a gurin ba aka ce kowa ya zo, to ina sun ma a fili mai su a faman su. Wani zai gaba wani ya mu wani kudu wani a wani bai san ta ina zai haɗuwa a nan kenan. To amma ita haɗuwar ta kenan ba zai wuce a haɗu don a tafi Arfa. To a gurin haɗuwar sai aka tsoro da wani tsire-tsire. Sai an kwana a gurin. Shi kwana a gurin ma da ladan shi. Kuma kakka yadda ka kwanta akan matashin kai. Ko jakarka kakkai matashi da ita kayan. Ko dutse kar ka sa, ka kwanta kamar yadda ake kwantar da mutum a kabari. Kar a yi kaza, kar a yi kaza, a yi kaza suka kawo su ka'idodin su a gurin. In kai kaza da lada, in kai kaza da aka yi. Amma ma'anar kwanan muna kenan. A haɗu don gobe da sassafe a wuce. Kin gane? To sannan sai aka taho, sai aka ce za a je wurin jifan shi. In ba ki taho kin biyo ayarin ta inda za a zo a yi jifan shi ɗan a wuce. Ba ki san ta inda za ki ba ai. Ba ma hanya, ba ta inda za ki bi. Kin kika taho, kin ga zuwan ki ma amfaninsa, kya yi tsegumi. Kya ga yadda ake jifa. Tsakuwa ake ɗiba guda 21.
Kuma da ake zuwa.
Allah ya da tare hankali wala.
Tsakuwa.
Ya rage ya tafi gini.
Tsakuwa guda a wani dattijo ko ɗan Pakistan ne ko ɗan India.
Wanda yake Eh, na gani.
Gemunsa da komai ɗan yi haka.
Ba a Eh.
Sai ya ja baya. Sai ya ja baya sai haka. Irin bari ci uban shi ɗan. An yi tuwo ya tuwo ya tuwo sai ya tsalle sai ya juya ya juya ya juya ya juya.
Ya tsalle.
Sai fa.
Wannan ne ba ne wai wani jeban shi ɗan nan in ya ɗan da gaske ne akwai shi ne yasa aka mai ban kawai. Kowa ma ya wuya.
Haka ya ce, haka ya faɗi.
Kana ji? Sai ito a guje i tsalle i juya. Gashi tsoho geme.
Baki.
Sai fa. Haka aka koya mishi irin wato dukkan da gayya da ciwo shi ɗan irin ci uban ba kwaɗa masa dutse.
Gaban za a ɗan sa mutane dariya a hanya, ba za a ji an gaji da tafiya ba ko?
Wallahi. To wannan tsakuwa 21, jabratul ula, jabratul wusta da jabratul Aqaba. Jama'a jifa na farko da na biyu da na uku ko ne tsakuwa bakwai bakwai. Kuma fila ce wallahi dutse ne da kankare da rodi. Ka ɗau dutse ka jefi dutse ka ce aikin Allah.
Kuma da Allah ya zai tsare a jikin da kankare. Amma aikin gida ko ba bai gida gara eh ba duk da ake ba.
Kuma ko ba shi ne. Kuma in mu ɗauka nan ne wannan ne shi ɗan ko kuma gidan shi ɗan ne. Tun da ake jifan nashi ba mutane miliyoyi. Insha Allah a garin wani yana can ya yi ha'inci a makafa, wani ya yi sata, wani ya yi kaza.
Jingin ma.
A garin
Ai
Jingin.
karki mamaki a dawo Najeriya ko a tafi Nijar da Kamaru da Chad, a je Ingila, a je ko ina a duniya wani yana can yana aikin son zuciya, aikin da shi ɗan yake aikin shi shi
ya ina jin duniya ne wajen ɗaya ne kuma ake eh zuwa.
ba je huwa.
A wajen ma wani ya ci kasa da Da karanta ba za a ɗauki.
To, a ko da yake sun ce symbolic stoning of shaitan.
Da nan ma suka sata ba. Wanda suka
Wasu sun yadda ba shi ɗan suke jira ba. Wai alama ce muna maimaita kwaikwayon Annabi Ibrahim. Sanda shaitan ya zo yana ziga shi yanka ɗansa. Ya yi mafarki ɗan ya ce a yanka.
Ɗan ne ɗan ya zuga shi da za a yi
Ka yadda baban ka yanka ka.
To
Shi fa Allah ya yi falan ma asalama. Duka sun yadda.
Wana dai nan wani.
To wai sai shaitan ya zo in yana yi sai Annabi Ibrahim ya ɗau dutse sai jefe shi tsakuwa. Shi ne sai da suka yi haka har sau 21. Bakwai a nan, bakwai a can, bakwai a can. Shi ne sai aka ce to ga na farkon, ga na biyun, ga na uku. To za ka kama sai ka ɗibi ka je ka ko haka ne ko ba haka ba ne. Zancen dai ba a littafin Allah yake ba. Yes. Ba za ka yi. Za a biya ta guri ka shi aikin hajji. Kamar yadda kika faɗa abubuwa guda huɗu. Da ɗawafi, Safa da Marwa, Hadaya da Arfa.
Hadaya. Arfa.
Su kenan. Duk wani abu da zai biyo baya in za a je gurin kamar da kika faɗa, amma bisa taka tsantsan dai kada a yi shirka, kada a saba ma Allah, kada a yi wani abu wanda Allah ya hana.
Kuma shi hadayan in mutum ya je ya ba da kuɗin akan a yanka ko ba a yankan ba ya yi hadaya.
A'a, ko ba a yanka ba ya ba da kuɗin hadaya.
Ok, to.
Ita hadaya an yi ta, kayi hadaya idan an yanka ko ka yanka. In ka ba da kuɗin ba a yi hadaya ba, to ka ba da kuɗin hadaya ba a yi hadaya ba. Shine gaskiya.
To ya za a yi tabbata?
Sai ka yanka.
Ok, sai ka ce kana so sai an kawo maka yanka da.
Eh, kana iya, kana da dama.
Malam, kamar da idan aka je hajji din ake yin kwana.
Mutum ya karɓa, ina son in kawo kwana a wajen, ni ma na ta tunani a kai.
Ai sai wanda ya gama kamar ta ajjala fi yawmin a kwana biyu zaki gama aiki. Fara ita ba ne. Kamar ta akara kuma in kin haura kuma kin kwana wata biyu ma ba da shi. Kai dai ka samu dai kai waɗannan abubuwa. Ba ce lalle sai ya yi kwana kaza ko kwana kaza ba.
To kamar yanayin girman dabban kuma da halin ta tabara yanka ta tabara ya ko mai kaza ko mai rago.
Yawwa.
Eh, addu'a.
Da kaga liyufin zu sa'atin min sa'ati.
Haka ne.
Amma kudura alai rizquhu fa liyunfiq mimma ataahu.
Ok, ba dole sai rago.
Eh, ai ba mace da godan. Hada ya kawai.
Da annaba da ɗan hasu da mutum.
Shi idan za a faɗa ne in dabba ce ba a kawo misali talatalo ba ko ungulu sai ice raƙumi.
Ok.
Wal budna da ita ka ruwa misali. Ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Kaga misalin da ka kawo na tattabara canja, ka ce kamar raƙumi. Kuma an kai ka tattabarar, ka san dalilin yake tattabarar? Sai a yi fakulu min wa at'imul qani'a, ka ci ka kuma ciyar da mutanen da su suna da wadatar zuci, ba su da shi amma ba su nuna ba. Sanarwar mu'tar ga wanda kuma ba ya da shi kuma a matsayi yake kuma ya nuna. Kai ka ci, waɗancan group ɗin na mutane su ci, waɗancan su ci. Kaga ina ga ai insha Allah dai.
Saboda za ka yi haka.
Ka tabbata kai ma ba ta ishe ka ba.
Tabbara akwai wanda zai siya ta yi bulai
To kaga ko ba, amma ba za ta iya ciyar da mutanen da burna za su.
Akwai wanda zai siya yanzu ta yi tana iya sayar da
Tattabara.
Sai fa na ƙarya.
A'a, ba na
Shi yana kiwon su ne.
Shi yana kiwon su, yana
Yana akwai wanda za ka sai tana sayar da kuma.
Kai.
Biyu ba ɗaya.
Sai auren su guda in yana sayar da kuma.
Guda.
A'a, ai tun da daga Nijar kake, shi raƙumi yana kai nawa?
Eh?
Yana kai nawa?
Raƙumi kana iya samun na 900 kamar kimanin.
Kuɗin Najeriya?
A namu na sai.
Jaka 900.
Eh, za ta iya kai 1,700,000 ko ƙasa da haka.
1,700,000. Ɗa guda biyu kenan wajen miliyan 3.5 a cikin.
To a tantabarar za ka iya samun gurbi ɗaya miliyan 3.
Yeah?
Na me?
Na tantabarar.
Na kuɗin Najeriya?
Eh.
Na kuɗin mu na Nijar. Aiki Eh?
Da miji da mata? Miji da mata?
Ka ga miliyan 6 da wani abu kenan.
Miliyan 3.
Kuɗin Najeriya.
A kuɗin Najeriya.
Shi tattabara.
A, ka daina kiwon su. Wannan idan kana kiwon su, kiran da guda huɗu suka yi zazzaɓi, ka zo ka ga sun mutu, ai wallahi asibiti za ka yi. Eh?
In ka iya kiyan sama ba duk wata ba, wata za ta haifar ma 'ya'ya biyu. 'Ya'ya huɗu duk wata.
Mana akwai kawai dai ku yi, amma ni akwai caca a harkar. Ni ba zan ba. A ba zan ba. Miliyan nawa ma kake? 6.
Miliyan 3
Aure. Kuɗin Najeriya.
Kuma an ce A wata fa tana haihuwar Amma ita mai da kuɗinta.
Kuɗin mu na nan. Miliyan 6. Miji da mata. To ai baka sani ba. Ka san wani abu malam? In ka zo ka tarar da ɗaya ta mutu.
Yake auren ya
Ai ban da auren kai ma ka mutu. Harama idan jari ke nan, idan jari ke ka sai da gidanka da gonarka ka tattara ka ce wannan tattabara ko ka zo su gudu.
Wani ne zai aure sai kai su suka matsa mashi ya ga kuɗi. Ya ce bari ya je sai da abaru gurin ya ce kafin na aure suka ce a wani irin hankali ne za ka
Akwai zaka aura? Da kuɗin tattabara.
Aure ɗaya kuma? Eh. Ya ce bari ya je sai da ce kafin na aure sai ya ce a. Ya alaka ce za ka ce za ka kawo kuɗin tattabara. Su ba su san tattabarin da yake cewa ya ce da
A to wannan Ala Ibrahim.
In haka ne, inda aka ce raƙumi.
To wace a yanzu misali na zo Nijar gidanka kayan kamun sun ci.
A'a, akwai dai wanda nake ɗauka ina aza musamman. Wani in kana so ina iya yanka. Ɗan 40,000 40.
Kuɗin Najeriya. Tattabar 40,000. Ya daga ban 40,000 ɗin. To ka gani ta 40,000 ɗaya ta mun kaɗan. Auren ma ya mun kaɗan.
Ya mun kaɗan.
Miji da mata.
Kuma wata da 40,000 ce ba za
Ka 40,000.
Dan guda biyu idan ka ci za su ishe. Inda su ma suna da
Dubu nawa kenan? Za su ishe ni. Amma zan fi son 80,000 ɗin. Amma da zamarin ne Allah da dubu. To kaga duk ire-iren wannan kai ba da Musa sai ka ɗau darasi. Ashe in an je ita hadayar so ake ka yanka dabbar da za ka ci, ka ciyar da mutanen da suna da buƙata, wato lisa'il wal mahrum ne. Shine alqaniya wal mu'tar.
Ko yankan a can za ka yi ko sai ka dawo gida?
A can in baka da shinka da nan sai ka yi.
Kuma kana iya cewa a baka
naman ka ci iman. Na ka ne aiki.
Za ka iya yi a nan.
A su suna da abu ba abu na su ne.
Ba sa.
In ana so yin aure in ka biya haji sai ka biya kuɗin hadaya ba kai za ka je ka yi fa su za su yi maka.
Za su yi a can ɗin kenan.
To in kana iya ƙin biya sai ka ce sai na je can.
Ka yi ba. To ai to kaga a nan gurin ko inna lillahi wa inna Akwai fa wani abu guda ɗaya.
To ai kin zama Shi ne matsalar.
Sai Allah.
Sai Allah.
Mahajjata mutum kaza.
Shi ne.
Kowa ya ba da kuɗin rago. A ce to akwai limamin garin ku shi an wakilta shi shi zai muku. To sai an sami mai tsoron Allah. Wanda zai a irin wannan sai kaga wani ya azurta kanshi. In wani ya yi haɗin shi.
Malam, akwai tambaya ta uku.
Uku kuma.
Amma ne Misali a can baka samu dama in ka dawo gida za ka iya yi.
Ta huɗu ne. Yi wa. Aha.
Oh, ana iya bari an dawo gida a yi?
Wannan ba 100% sure ba ne za su yanka muku.
A can ɗin ma ka siya ka yanka mana.
Eh to, ai ka san an ne
Can ba ka a ce an ce a gurin biyan su ka biya da kuɗin hadaya ba. To in ka je kuma ka siya mana kuma ka yanka.
Yau, sai dai haka.
Yawwa, for certainty.
Malam, kamar mun taɓa wani karatu naka na nafsul amara, nafsul lawama da nafsul mutma'inna.
To cire alu da lanjayen can. Nafsul amara ko nafsul lima?
Lawama.
Lawama da nafsul
mutma'inna.
Su kenan guda uku?
Eh.
Duk cire alu da zai ake ce nafsu misali.
Amara.
Amara.
Nafsu.
Nafsu mutma'inna.
Mutma'inna.
Nafsu lawama.
Nafsul lawama.
To.
To yanzu a in ce psychologically id, ego
and super ego. Dama layin ki ne. Eh, id, ego and super ego. Yes.
To kamar a nan rayuwa ta nuna wannan transformation ɗin, stages ɗin a rayuwa, kamar sai an bi su ne. Kuma mutum sai ya yi evolving alongside, saboda ita ƙwaƙwalwar mutum yayin da aka haife shi ya zo da brain na reptilian, wanda kawai tunanin shi in ji kuka in yi, ina son in yi bayan gida in yi, ga abin da yake so dai kawai.
Na ji yunwa in ci abinci, ina jin bacci in yi.
So da zaran yaro ya fara kaiwa ya a stage of adolescence, kafin lokacin brain ɗin nashi zai koma ya kai limbic system ɗin ya yi developing na brain ɗin shi. So by the time kafin ya samu complete brain sai ya kai shekara 25. Lokacin da third part of the brain ya developing, neocortex. So za ka mu'amala da yaro, za ka ga yaro gashi nan a fili ya zama baligi a ce 18, 20, 22, 23, 24, amma neocortex ba ta developing ba saboda daga 25 take developing. So in essence abin da nake so in magana a kai shine, so wa'annan stages ɗin da psychology suka yi magana a kai na cewar wani abin ma idan kamar yaron bai yi ba na id, za ka ga cewa yana stage ɗin ego, wani lokaci suna biyo shi, ko kuma yana stage ɗin super ego, wata rana kuma sai a gan shi yana reversing. Ya yake a addinance?
Nafs amara wa ma ubari'u nafsi.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Wa ma ubari'u nafsi, ba na iya barrantar da kaina. Wai ce wannan magana?
Annabi
Ana Matar Aziz, Imratul Aziz.
Mata.
Imratul Aziz ɗin nan daga ji ba yarinya ba ce, tana mata aure ce, kuma ta fi shekara 25. Saboda kakki manta Yusuf yana yaro aka yi masa wayo, aka je aka jefa shi a rijiya, aka zo aka tsunto shi aka sayar da shi. Wanda ya siye ta mijinta ya bata, ya ce ki riƙe shi ki kyautata masa. Ta ce eh, an ta gina gona.
Ko da ko lokacin a ce a shekara 14 aka Shi ya girma.
Mu da eh aurar da ita. To yana nan sai da ya je falan ma balaga a shudda, sai da ya balaga ya kai matsayin ƙarfinsa. Ita ko balaga ta ashuddahu, hatta idza balaga ashuddahu.
إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة.
Saboda balaga ta ashuddahu ya kai balaga, ya kai shekara 40. Kin ga in a shekara 14 aka yi mata aure, kuma a ran da ta tare ranar aka kawo Yusufa, duka dai dan dai a abin nan. To ga 40 ga 14 an ta zan dattijuwa ce, amma ta ce wa ma ubari nafsi inna nafsa, lalle nafsu la'ammaratun bisu, mai umarni ce, mai yawan umarni ce a saba wa Allah.
Illa ma rahima rabbi, sai abinda Allah mai reno na ya rahama a kai ya yafi. Wannan ke nuna nafsu amara tana iya bin ka cikin kawai haka mutu. Me kenan? Dama nafsu amara a shine wa zayyana lahum ash-shaytanu amalahu afa man zuyyina lahu su amali fara'ahu hasana. Baka ga wanda aka ƙawata masa su amali, mummunan aikinsa, yana yin aiki, aikin nashi ne, kuma aikin mummuna ne, kuma yana yi bai fasa ba. Amma zuyyina lahu, sai aka ƙawata masa aikin, fara'ahu hasana, sai ike ganin aikin a matsayin mai kyau. Har abin burgewa ne ba, ya zama yadda ka san kai sallah normal, yadda ka san ka durƙusa ka gaida babanka, yadda ka san kai wanka ka sa kaya ka fito. Wai kaga duk wani abun da na faɗa abin kunya ne? Normal, ka yi sallah a gaban kowa, ka yi wanka, ka sa kaya ka fito, ka gaida babanka, ka buga babur ka tafi. To kamar yadda kake wannan abubuwan normal, abin ya zama wai ɗan tsakiya zai samo mace ta sauka daga mota za ta shiga kasuwa. Yawwa hajiya, mai kike so? Muna da su, ko mai kike so akwai, zo mu je, zo mu je. Ka kai ta shagon wani, kana zuwa ka ce Eh, ai yanzu sun canja, ba da hannu ce ba.
Ya ringa musu yare fara ne.
Annabi, eh, kwana biyu, a kwana biyu kenan. A na Litinin, Talata, yau kwana huɗu, yau kwana huɗu tunda muka haɗu. To yau kwana huɗu ka ɗora mun ₦4,000 akan abin da na sace. Kwana biyu, a kwana biyu kenan. A to ina zuwa. A yau sati. Ka tuna a yi ran Lahadi ne rabon, yau sati guda rabon, to ga bakuwa na kawo. A ya gaya masa wai ya ɗora masa ₦7,000 akan abin da aka. Wannan abin a cikin jama'a ike yi, kowa ya sani. Fara'ahu haka sunansa ma ɗan kayi na yi.
Sunan sa na yi ta
Ya ma yadda a kira shi ɗan kayi na yi. Cutar nan da iya wannan baiwa Allah, cutar da i mata ba.
Iya yi.
Su'u amalihi ne. Ba zai so a yi wa uwace da ta haife shi wannan abu ba.
Na mai tsaro sa.
Ba zai a yi masa ba. Ba zai so a yi wa babansa ba. Ba zai so a yi wa ɗansa ba. Su'u amalihi ne, ya sani mummunan aiki ne, amma zuyina lahu. An ƙawata masa yau yanzu fara ahu tin ƙaho ma iki. Yawa Alhaji, eh, ga hajiya na kawo. Ai kwastoma ta ce mun daɗe da ita kuma kai yayi. Ki taɓa ganta ba ce.
Ita kuma sai ta shiru ganin za a mata
Eh, ai kwana biyu.
Ba fa da su mutu ya ai
wani.
Ya kalli yaro ya ce kai abu je ka karɓo Coca Cola. Ya ko kike so ko Pepsi ko Mirinda.
na ganin an mutunta ta.
Ya da za a samu da kasera sai ce karɓo guda biyu da ruwa faru a kawo miki.
Sai
Duka a kuɗin ki za ki sha.
aka akwai rage wani gaskiya.
Wallahi to kaga tun a nan ga lakasera biyu da ruwa ɗaya, kuma ita lakasera ɗaya ta nema.
Ina ma su zai gaskiya na fasa za su yi na ba.
A sai ta sha ruwan da ce to kai na gode wannan ruwa da ka sai ba Allah zaka.
Kana lafiya ci gaba.
Saboda Allah amal. To irin wannan shine zuyina da husu amalihi fara'ahu. Aikin mummuna ne, amma mutane sun mai da shi normal, ba wani abu ba ne. Yasa nake jan hankali. Ka ga yau da gobe nan, mu'amala ta yau da gobe tsakaninka da matarka, tsakaninka da ɗanka, tsakaninka da wanka, tsakaninka da ƙanwarka, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da makoci, tsakaninka da mai gidanka, tsakaninka da yaronka, tsakaninka da tsakaninka da tsakaninka, duk gashi nan. Laifin mai takarin la ya baghi ba wallahi ma. Ita wannan rayuwar da muke ciki, ina gaya muku, sarƙe sarƙe abubuwan suna da yawa, kuma duka sun dawo kan wannan tambayar. Inna nafsa la amaratu bisu, bunka take haƙu ka mutu, illa ma rahima rabbi. Kullum amaratun bisu, umarta ka take ka saba. Kullum nuna maka kaso kanka fiye da kowa. Kullum nuna maka take in dai ka karu to i, Koma ne in dai ka samu, go ahead. Ta ce nafsu amma da su za ta yi ta bunka, ta yi ta bunka. Daga wannan abun maganar psychologist gaskiya ne. Ko da sai after 25 years of age it follows you to your grave. Nafsu amma tun daga dattijuwa tana cewa inna wa ma ubari nafsi, ban iya ma barantar da kaina, domin inna nafsa la amara sun maganin amaran nan illa ma rahima rabbi, sai abin da Allah mai suna yayi rahama ya tausaya, kuma dama Allah mai gafara ne mai tausayi. Now nafs lawama ya ce la uqsimu.
لا أقسم بيوم القيامة.
Yawa.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
La uqsimu, ba na rantsuwa bi yawmil qiyama, da na kiyama. Sannan wala uqsimu, ba na rantsuwa bin nafsil lawama, da rai mai yawan zargi. Nafs lawama, rai mai yawan zargi. Rai tana da zargi, ta zargi kanta, ta zargi waninta. Zargi, hanyar da za ka bi ka magance zuciyarka daga zargi shine duk abin da gaya maka aka yi na wanci ko na wane mummuna, kar ka yadda. Duk wani irin labari na suka ko na aibatawa da za a gaya ma, kai ka gaya wa kanka banza. In an fara maka ci dala ɗaya, irin wannan munafunci ne ba jin daɗi. To ta yi sata, ta yi cikin shege, ya cuce ta, ya yi sata, ya yi fashi da makami, matsala ta ce. I don't like to hear that. Kawai ban yi ba. Amma a gaban mu ake to ku je ku ta yi a gaban ku, ni ba na ciki kuma ban so kai ma ka jefa kanka cikin zari. Sai abubuwa na kyau. Wani abubuwa munana da kake gaya min dangane da Bello, ka daina, ban su, ba na so in ma fahimta ba da yadda. Bari har in gani da idona. In za ka bar labarin shi, ba na labarin alheri shi. Shi ma labarin alheri ka kai da dole ya ce wa babarsa mota ya to sai ne je ta yi mana. Ni na sa shi, ni ya sewa, ya je iti. Duk wannan tsegumi ne wanda shine tushen zargi. Bari in dai labarin wani za a baka mara kyau ka ce baka so, mai kyan ma ka ce baka so. Dalla in dai labarin wani za a baka, ka tattara ka soke ka ce baka so, ka toshe ƙofar zargi. Bari har ka gani da idan ka ko, to shi kansa wanda ka gani din, la ila ba la wace shagon Bello, kaga Bello saurayi, na ganta a ƙofar shagon ta shiga minti 30. Shi kansa abin da ka gani mai idan ka ɗin, ka raba shi uku, kakka yadda da kashi, saboda it's subject to interpretation. Kana iya ganin abin kai masa fassarar mummuna kuma ya zama alheri ne. To ta shiga a ina ga iskanci ta sai kale aka ga ashe babanta ne a ciki yake mata fara, shi ya aika ta zo. To sai ne kuma sai ka ji kunya, amma ka sa zargin a ranka. Saboda in labarin wani za a baka, ka toshe ƙofa ka ce baka so. In an baka labarin, kakka yadda kwata kwata, mai kyau da mara kyau. Bari sai ka gani abin da ka gane ma idan ka, shi ma kakka yadda da shi, don ido yana zagi. Idon ka ya gani, kwakwalwar ta fassara ba daidai ba. Sai in ka gani ma ga kyan habu da na gan shi ya shiga lungun can inda ake shan giya, ya fito da kuma kwalbar sita, na ganta ita ce ya yi mata haka, kuma gida zai tafi. Na ma bishi na ga ya shiga gida. Idan kwalbar ya ara ya soka da zurba. Ka gani din ma kakka yi da zuciyarka ta yi zargi, kakka yi da duk abin da idan kamar gani. Kunne in labarin wani aka baka, kakka yadda. In ka gani kuma yadda kwalwarka ta fassara din, kar ka yadda shi ma. To sai ka toshe ƙofar nafs lawwama, zuciya mai yawan zargi.
Na inda akwai gaba da
Eh.
Na ina aiki a ɗan ne su ne a samu yan ɗan kawai.
Ka ga shi gidan ka bai.
To, in dai na san dai ba Eh.
Ba ɗan iska ba ne.
Kawai dai suna gani ma kawai mutane sai su buɗe gida.
Shi kenan.
Wani ko Allah kawai ko a kwana biyu ba sai da nufi da mu ai akwai kanwarsu ba su musu ba sun duk yawon garin ya Iya kyan mutum ba a yanka ba a Eh.
Da haka ita ya tafi nema. Na ga ya shiga gidan ka. A kanwar sai ya tafi nema.
Kanwar sun shi ne ma.
To da ka ce a ashe Habu ɗan iska ne ban sani ba. Shi kenan ka faɗa cikin mace ba. Sai Allah ya maka hisabi da tsakanin ka ce. Ikon Allah, Habu kaga gidan ka wannan a gaban ido na shiga. Shi yasa da na ga da zai shiga ma sai da ya wayo ya ga ko ina kallon sa na kau da kai. Sai ka an samu wasu ƴan coincidences ya ɗauka fa na tafi. Shi yasa kawai shi ɗin Allah ya da wayo sai ya sauke shiga. Kai wani Allah tsine masa, ashe mana in mata ne.
Wallahi wallahi. Kaji labari ko an ce kanwar su
Ta ɓata ta tafi yawon iskanci, an neme ta a rasa. Yana bin
ana ballar da su ba lallai na kai.
Ya shiga gidan. To kai wata illa neman ta ko amma ba shi labari da an tana zuwa gidan. Shi yasa na ga muku 99% na abin da idan ka gani na aibun mutane kar ka yarda da shi wallahi. Ana fito da abin a zahirinsa sai ka ga ashe ba kawai. Dan Allah ku kula da wannan. In dai labari ne na aibata wani, gaba ɗaya kar ka yarda da shi. Kuma mu zama masu taka burki mace da Allah wannan labari ne ke son su. In an faɗa kar ka yadda kai tsakaninka da Allah, don za ta buɗe ƙofar zargi. In idan ka ne i gane maka wani abu na sharri shi kuma kar ka yadda. Walau ka tafassara maka cewa ai ƙarashin zancen kaza a kai. Shi sa Allah ke cewa walazina yarmuna
والذين يرمون المحصنات إن الذين يرمون المحصنات المؤمنات الغافلات
kuma da ya tu
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Jifan a zargi ne kawai kace waccan wata na ta yi ko take, Allah ya tsine maka duniya da lahira. Ino fa ino Allah kaji ino fi duniya da lahira ya tsine musu albarka. Ka gani eh tunda an tsine mashi duniya da lahira, wannan alaikar la'anati ila yawmi ba su ko ka gani ba. To ka sai mun toshe wannan kofofin. Kai ka ga mace da namiji suna zina turmi da taɓarya, ka gani. Idan ka zo ka ba da labari baka kawo shi mutum huɗu ba kai din Allah ce ai mabula ta mani. Kaga da zinan ma kai fa bula da za a yi maka. To ba kai ba kawai labari kamar aka ce ai mata 80. Bayan 80 din fa wala taqbalu lahum shahadatan abada, har abada Allah ce kar a ƙara karɓar shaidarka. Na uku ba ulaika waɗannan inda Allah ba gun ba, a gurin Allah su fasikai ne. Ya musu lambar su fasikai.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء
Sun gani ba. Dan mai ba su zo da shaidu mutum huɗu ba akai?
فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Idan ba zo da shaidun nan mutum huɗu ba, kai ma ɗauka ma kai ka gani, ka kirawo shaida na farko ya gani turmi da taɓarya. Ka tafi ka kira shaida na biyu ya gani turmi da taɓarya. Ka je ka kira na uku ya gani turmi da taɓarya. Ka tafi kira na uku suka tashi. Da ya zo sai gansu a tuɓe a zaune a bakin gado. Duk da haka ka je ka ba da labari da kai da su kowa ya magula ta ba. In ji Allah wai ku ƙarya kuke ba ku gani ba. Wallahi duka wannan dan a toshe ƙofar ne. Nafsul lawwama. Zargi. Zargi. Ai kaso 80 na yaƙi da tashin hankali da rashin jituwa tsakanin mutane zargi ke haifar da shi. Zargi. Kaga na mata magana ta share kuma a zahiri ba ta ji ka ba. Mata ka ba.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Shi kenan zargi ya shiga. Kaga Laula in sami'tu, me hana sanda kuka ji labarin gutsuru tsoma gutsuru tsoma munafunci ƙarya labari ke ku cika da Allah. Zanna almu'minun, masu imani maza, wal mu'mina, da masu imani mata, sai su yi zato a kansu, bi anfusihim, a karan kansu, sai su yi wa kansu zato na me? Khaira, na alheri. A tare da haba da a ina Habibu ba za ta yi haka ba. A dalla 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 kai dalla kai, mu ba mu san irin wannan zance. Bello ba kace Bello, a dalla mu ba mu san mu ku discouraging, ku yi zaton alheri. To dan kaga Bello da Habiba, to me aka yi? Shi irin kayan da yake siya, ita tana sai da irin su. Zaka business ya haɗa. Ku yi wa kanku zato mai kyau. Wa qalu, kuma su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, haza buhtanun azim, wannan ƙarya ce kawai aka faɗi. Ka ƙaryata abin instantly, ka tsira daga sharrin nafs lawama. Idan ba haka za ta halakar da kai. Ka ba kwakwalwarka dama ta yi tunani, kar ka ba zuciyarka dama ta hankalta ta nutsu da fassara da kai kai na wani abu da ka gani ko kuma wani abu da ka ji mummuna dangane da wani. Don't do that.
Idan ina gane mana, kamar yadda mutum yanzu ga shi kai, inda mutane nan za su aje kabilan su 1000 na, kai ba ka iya sata.
Ba ka iya ɗauka.
Ba yadda za a yi kai sata.
Yes.
Idan duk wani abu ma na ire-iren wannan laifi kana iya samun zuciya.
Eh.
Haka yadda kake jin kanka kai, idan da matan garin za su koma tare, ba yadda za a yi sha'awar.
Yes.
Kuma ka ji ana karanta ire-iren wannan ayoyin a Qur'ani, hankalinka kwanci, ba za ka yi kamar laifin da kai
Kai ka san ba da kai ake ba, kawai da masu yi ake.
Idan duk wani abu na laifi idan ana karanta a Qur'ani, ka ji kawai kai ba da
Ba da kai ake ba, yawwa. To ka samu nutsuwa.
kai, kawai kai ba da kai.
Eh wallahi.
An samu nafsu mutma'inna.
To kaga hakan shine ka koma nafsu mutma'inna. Irji'i ila rabbiki.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Dan haka
فادخلي في عبادي.
A ƙarshe kuma
وادخلي جنتي.
Ya ayyatuha nafsul mutma'inna turji'i ila rabbiki. Ya kere al-mutma'inna na tsakiya. Zancen da kake ke nafs wacce ta nutsu, a jawo aya, kar ku ci dukiyar marayu, ka ce a wannan ba da ni nake ba. Inda Allah ana zancen mashaya giya, ya kake yi? Kai na ranka ma matsala ka ce mazirhata masu neman maza. Kai wannan duk ba da ke ake ba. Barawo mai kisan kai, ɗan fashi, mai yin ƙarya ko da ta wasa ce, mai rage kuɗin cefa ne, mai saba alƙawari, mai cin amana, mai hirar wani a bayan gidansa.
Malami su kamar zancen da kuka na
Jera?
Wai zancen abun da
Eh.
kamar macen da ke rage kuɗin cefa.
Eh. Na'am.
Kamar kai yanzu mijinta, kamar kullum kyauta ne ka yi niyya ta tafi ba.
Shi kenan, ba rage take ba. Idan kuɗin cefananka kullum jaka 2 kake bayarwa, sai ka kai dama ma kace kullum jaka 3 zan riƙa bayarwa, ko kin kashe jaka 1 ko jaka 1 da rabi.
Ba tare da na gaya mata ba.
Eh, amma ka san haka.
Niyya ta ce kawai nake ba ta. Dan dai saboda wani abu zai ta biya ma kanta bukatu ba sai ta
In ta kafin za ta yi za ta yi haka ɗin ƙara duk cewa za ta yi ba
Ita in ba ta sani ba to ai kuma ya zama ha'inci.
A na zo haɗin.
Tun nan ka ba ta ne ta sai iya magi da gishiri da kaza, kuma ta san ya fi ƙarfin hakan, ya kamata ajiye maka.
Ko ɗauke ta. Kamata yi ka sanar da ita. Wance kin ga in na baki kuɗi ban buƙatar ki ajiye min ragowa. Ki ɗan yi wani abu na hidimai.
Kuma ya rabu.
In ma ya ragu na baki kyautatawa ce.
An yi baki abu ya canza.
To idan kana mata haka, wata ran baka da ko dala ko kadago, a in tana da shi sai ta yi. Domin dama hajjar zawo da ihsani ai illa ihsan, sakamakon kyautatawa kyautata. To sai mu zo mu tattaru a nafsu mutma'inna. Irji'i ila rabbiki, ka ji gaskiyar magana. Wani zato wani mai da aje irji'i ki koma ila rabbiki gurin Allah. Radiyatan mardiya, wato radiyallahu anhum wa radu an. A ƙarshe fa da kuli fi ibadi wa da kuli janna. Waɗannan gaɓoɓi guda uku suna da muhimmanci, kuma babban abin da za mu kula da su ba bala'i irin nafsu lawama. Nafsu lawama ita ke haddasar da amaratun bisu, kuma nafsu lawama in aka tace ta aka saba mata aka manta da ita sai a koma nafsu mutmainna. Eh? Yawwa. Yawwa. A gani. To sai me kuma? Shi nan?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Inna lillahi. Jama'a ƙarfe 12 rana muna a Kwanga.